Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'ayyin ya albarkaci shirin a dukkan zamamakin da suka gabata. Kuma yau alhamdulillah Allah ta'ala ya kawo mana malam domin ya zamanto ya ɗora bahasinsa daga gun da ya tsaya. Insha Allah sai ku kasance tare da mu domin mu je ci gaban wannan bahasi mai albarka. Algata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah.
Masha Allah. To algata malam, a zaman mu na ƙarshe mun taɓo bahasosi masu muhimmanci wanda muke ithbati, muke tabbatar da cewa su musulmi ba 'yan ta'adda ba ne, kuma musulunci ba ta'addanci ba ne, wanda kuma muka tabbatar da cewa shi manzon Allah kullum ya kasance mai difa'i ne, mai kare kansa ne daga hujumin maƙiya, ba shi ne yake tsokana ba, tsokanarsa ake yi. Ba shi ne yake, shi baya zalunci, zaluntarsa aka yi. To gafata malam, ƙila shawahidin da aka kawo na yaƙoƙin da aka yi a Sadrul Islam a zamanin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, mun ga cewa manzo dukkan yaƙoƙin da ya yi to ya yaƙi kafirai da mushrikai ne. To gafata malam, bayan barin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam duniya, akwai yaƙoƙin da suka faru wanda za mu ga cewa daga ciki har ma musulmi su ya su sun gwabza. To me yake nuna cewa tare da hakan da suka yi amma su ba 'yan ta'adda ba ne? Ƙila idan kun buɗe abin to wasu abubuwa za su fito yadda zai tabbatar da cewa su ba 'yan ta'adda ɗin ba ne. Me ya nuna su ba 'yan ta'adda ɗin ba ne? Kuma me ya nuna cewa sun yi koyi da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a irin abin da suka yi? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙansa da ya daɗin tsira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa salkaka, wadda muke roƙon Allah madaukacin sarki da ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu biyayyan 'yan gidan annabi Muhammad da kuma masu ƙaunarsu, albarkacinsu alaihimu ala tahiyya wassalam.
Allahumma amin.
Na'am, filwaƙai akwai wani abu da ya kamata kowannenmu ya yi ƙoƙari ya gane shi.
Haka.
Shine mutane ba su iya gamuwa su zama abu guda.
Na'am. A ce kansu ya haɗu 100% ba komai, ba kowane ikhtilaf kenan kuke nufi?
Abu ne mai wuya.
Na'am.
Kasancewansa abu ne mai wuya, khususan a ce domin wani ya aikata kaza sai mu doki wannan abu mu zagi kowa. A ce domin wani dogo ya yi abun da bai da kyau sai a ce dogaye duka haka ne.
Aha.
Domin wani guntu ya yi abu sai a ce kowane guntu haka ne. Maulana, ba haka ba ne.
Ahsantum.
Hakanan kuma no, domin wata kabila wani cikin wannan kabilan ya yi kaza sai mu ce kowa cikin wannan kabila shi ma Haka yake.
haka yake.
Wannan kuskure ne.
Gata malam, haka ko a nan wannan shimfiɗa tana da muhimmanci. Ko a yanzu abubuwan da muke faɗi dangane da Yahudawan Sahayoniya, ai akwai Yahudawa waɗanda su ba su yarda da abin da waɗannan maɓarnatan suke yi ba.
Sosai. Sosai, sosai, sosai.
Har ma suna fitowa su yi mu'arada su ce su ba da yawunsu ake ruwan bamabamai a Gaza ba.
Ahsantum. Sosai, Sosai.
Suna fitowa kan titina suna Allah wadai da abin da su Netanyahu suke yi. Na'am.
Wadda dama koyarwar Alkur'ani ne, laisu sawa min ahlil kitabi.
Na'am.
Ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun.
Allahu.
Sa Allah da kansa ya nuna mana lalle mutane ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Wa'anda muke ce muku cewa kafirai ne sun yi taharifi a nasu Bible ko wannan littafin sunan na ba ɗaya ba ne, akwai mutanen kirki cikinsu. Haka nan ne wannan. To shi sa musulmai kuma haka nan ne.
Na'am.
Shekara nawa annabi ya ɗauki yake cikin matsala na ainihin munafikai, yake da matsala na munafunci da yake gani cikin ina ainihin cikin musulmai.
Har sura sukutum Allah ta'ala sauke dangane da munafukai a Alkur'ani.
Ahsantum. Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Baya ga maganganun da ya yi a cikin Alkur'ani a kansu.
Ahsantum, ahsantum. Yasa me ya kawo wannan? Wadda ya nuna mana kamar lalle mutane ba ɗaya ba ne.
Haka.
Akwai wanda ke karɓa bi da kafa sam'an, sawo da kafa sam'an wa ta'atan.
Sam'an wa ta'atan.
Akwai wadda kuma a'a shi ba haka ba ne. Shi kamar ganyen itace ne, yamilu haisu malal arrih aw hawa. Duk inda iska ta bi wajen shi ma yake me yake bi. To shi yasa mutane ba ɗaya ba ne. Wannan ya zama kamar ka'ida ne mutum duka ya aje kansa.
Haka. Haka. Wato wata formula ce.
Do ahsantum. Shi yasa mutane ba ɗaya ba ne
Na'am. Mutane mabambanta ne a fahimta da ina.
sosai. Ahsantum. Daya daga cikin illan yaƙin, ɗaya daga cikin illan da ya sa annabi ya fita Madina
Haka.
ya kafa zangon shi wani wuri, sannan ya yi shelan za a je yaƙin Tabuk kenan.
Na'am.
Saboda me? Munafunci
Sai dai bar Madina tukunna.
sosai.
Na'am.
Annabi yana nan cikin ana cikin ayi yaƙin Ahzab, which is Handak.
Haka.
Aka samu labarin abun da kabila na Bani Kuraiza suka yi, Bani Nadir suka yi, Bani Kuraiza afwan.
Na'am.
A tace wajen annabi ya ce ku je, ku da kuke nan ganka ku bari wani ya ji wannan magana kuma ku yi me? A je a hasara wayannan mutane.
A killace su.
A hasara nam, a cillaki su ta yanda kada su gudu mu zo mu same su. Wadda wannan shimfida duka zai nuna mana kamar me? Lalle annabi yana tsoron munafinci da za a yi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da kansa ya san wannan.
Sallallahu alaihi.
Sannan kowane mai hankali ya san wanga.
Na'am.
Ya san cewa mutane ba ɗaya ba ne. Kowane mai hankali ya san wan.
Haka.
Sanadiyan haka ba abun ban mamaki ba ne a ce bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsala ta taso.
Sallallahu.
Wannan ba abun ban mamaki ba ne.
Na'am.
Na'am, laifi ne ko ba laifi ba ne, wannan fi mahallihi, amma ba abun ban mamaki ba ne. Dama annabi da kansa ya san lalle menene matsalan ta zo. Hatta sahabbai da damansu sun san lalle me matsala ta zo.
Haka.
Menene sanadiyan da ya sa annabi ya aiki a je a yi wannan yaki na Usama sai ba a je ba? Saboda an san in muka wuce annabi zai bar duniya. In ya bar duniya kaza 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 ya afku wadda ba filin zakarta shi ke gaba.
Maimakon a tafi ɗin sai aka tsaya.
Shi aka saya. Sannan rashin obey maganan annabi ma da kan shi ma yana nuna me?
Rashin biyayya.
Rashin biyayyan maganan annabi yana nuna lalle mutane ba ɗaya ba ne. Akwai wa'anda duk abun da annabi zai faɗi suna ji bi ne sawu da kafa. Da annabi ya ce a ina Ali ranan Khaibar,
Allah. Allahu akbar.
lokacin Imamu Ali yana nan yana taimakon mata suna yin abincin da maza za su yi, mutane za su ci.
Na'am.
Kun ce ya je yana aikin mata saboda lokacin an ce yana da rauni, yani bai da lafiya. Shi sa sai Imam ya ji kamar no rashin lafiya na bai kai in je in kwanta ba, tunda mun zo aiki ne, aikin Allah ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai shi mai je yana ganin ga wani aikin da ni ma zan iya taimaka, shi je yana taimakawa. Kamar dai mutum ne yau, kamar dars akhlaq, durus na akhlaq da ake bayarwa, shi kaga mutum Ya bar matan shi, ita za ta yi kaza, za ta yi girki, ita za ta yi dafuwa kenan, ita za ta yi wance-wance, ita za ta yi kaza.
Haka. Wanke yara.
Wanda Maulana ba koyawar annabi ba ne. Na mutum Maulana shi kai maka doki wani abu guda.
Wato kar ka taya matarka aiki.
Kai ma doki wani abu guda ku taimaki juna. Ita ta yi girkin, amma kai ka zo kana barbara garin, tana tuka tuwon. Kai ka daka gishirin. Ko dai?
Za ta ji daɗi.
Ahsantum.
Ita ma.
Wannan shine koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma yara in sun gani za su ga cewa ashe babanmu mai tausayi ne.
Su ma shi su kwaikwayi wannan. Su ma shi su kwaikwayi wannan.
Kuma za su kwaikwaya nan gaba su ɗabbaka a rayuwarsu.
Sosai sosai. Ka gani? To shi yasa Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, rashin lafiya yana ganin ba mani'i ba ne a ce na je na mai ina kwana, shi mai je na wani aiki. Sai da annabi ya tambaya ina yake a gurguje lokacin nan, sai an ka nemi wajen Imamu Ali alaihi salam, an ka kiro shi ya zo. Nuktan da nake so yi magana kai shine da Imam ya zo, annabi ya bashi wannan flakan, wannan tutan, ya ce mai je ka yake so.
Tuta.
Imam Ali bai tambaya ba, bai ce kishin ba, kawai shi kenan sai me?
Ya kama hanya.
Ya doki hanya. An ce Imam ya doki step, sai tambaya ya zo kan shi.
Allahu.
Yana ganin kada in juyo ya zama kamar
Na juya daga maganan annabi ne.
Ahsantum.
Ko na ɗan yi sassauci ko baya baya.
Ahsantum. Sai ya saya wajen, bai kalli baya ba, yana kallon inda yake kallon, yana tambayan annabi da murya wadda annabi zai iya jin shi. Saboda kuma tsoron la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Allahu akbar. Fauka sautin nabi. Allahu akbar.
Sai Imam ya ce alama uqatiluhum, kan me zan yake su?
Allahu akbar. Akan me? Allahu akbar.
Kan me zan yake su? Wadda filwaƙi kaga wani group kenan. Wasun kuma annabi na cewa a kawo alkalami in yi rubutu, sai su ce me?
Kar a bashi.
Kada ba shi.
Wannan tsananin ƙurewar biyayya, wancan kuma tsananin rashin biyayya.
Ahsantum. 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 La tarfa'u din ma ba wa'azi ne ba, an yi ne aya ya so kai ce ka ku kare yi.
Allahu akbar.
To shi sa a taƙaice mutane ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Amma domin mu yi wannan magana kan irin yakokin da an ka yi bayan annabi, yaki farko da aka yi shi yake da muhimmancin muzakarta.
Na'am.
Saboda yaki dakhili da an ka yi farko, yani yaki na cikin gida da an ka yi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaƙin Jamal ne.
Mu ambata. Sallallahu alaihi wa sallam. Wato yaƙin musulmai su ya su.
Yaƙin cikin gida kenan.
Na'am.
Yani mun mai da musulunci kamar gida. Yasa yaƙin cikin gida tsakanin musulmai da musulmai shine yaƙin Jamal.
Eh. Ba
Na'am, akwai gaddama, akwai rigingimu, wasu gadaddamu da ya zo, amma wannan bai kai ga yaki ba.
ga yaƙi ba.
Saboda an yi kone-kone, amma duka bai kai ga yaki ba. Wanda ya kai har an kai yaki, an ka kashe juna, shine me? Shine yaƙin Jamal. Hijira na da shekara 36 aka yi wannan yaki. Yaki group nawa na Imamu Ali, waɗanda ke bin bayan Imamu Ali alaihi salam, da kuma group wadda su suna da matsala ne dawa da Imamu Ali alaihi salam.
Na'am.
Talha, Zubair, Aisha, Ya'la ibn Muniya ko Ya'la ibn Umayya, Abdullahi ibn Amir da wasunsu. Wa'yanga mutane da yana da kyau mu zakarta kowannensu da irin matsalan da yake da shi da Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, amma mun bar shi fi mahallihi a gurguje.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam bayan ya hau ko ya hau kan karaga na halifancin na hukuman,
Na'am.
bayan an kashe Uthman bin Affan kenan.
Haka.
Uthman bin Affan, mutanen Misra
Haka.
suka taso bisa la'akari kan irin ababen da ke afkuwa lokacin nan, wadda zai nuna maka kamar me lalle musulmai ba su tafiya da irin tunanin da wasu ke cewa wai kurjinka ba ka iya kai me ka yanka shi kaftar.
An shiga wani irin yanayi.
Musulmai ba mu haka. Shi sa lokacin da Uthman bin Affan wasu ababa suka soma abkuwa cikin hukumansa, sai aka samu waɗanda sun kakiya suna ganin wannan ba koyarwar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
Sai suka yi mai suka tashi daga Misran suka shigo cikin Madinatul Munawwara. Kafin su zo sun yi shela, sun yi cikiya, suka invite mutane daga Kufa da sauran sassa na mai na garuruwan musulunci.
Na'am. Na'am.
Sai suka koyina suka zo aka tattaru Madina, aka zauna da Uthman bin Affan, aka nuna masa ababen da kake yi ke gaba masu ba koyarwar Annabi Muhammad ba ne.
Na'am.
Uthman ya ce bai da labari, bai sani ba, ya nemi gafara, ya yi tuba. Mutanen suka kiya, sai da Imamu Ali alaihi salam ya shiga ciki ya nemi jara, sai an ka jaru, sai wayannan mutane suka koma. Suna hanyar su koma sai aka ga ko ce lokaci ya kai?
Aka sulhu. Na'am. A da saura kaɗan.
Okay. Sai aka ga wasika, wata wasika wadda akwai hatimin Usman ciki, yana umurtan wali na ina na Misra cewa wa'inga mutane in sun kai a kama su, a sa su sarka, a saka a musu jaza'i.
Na'am.
Sai wa'annan mutane suka ce, ah, mu da muka zo mu tunasar da kai.
To, ashe, ashe.
A shi suka juye suka komo. Da suka komo ba makhlukin da ya iya ya shiga tsakaninsu don ya hana su abun da suke so su yi. Daga ƙarshe sun kashe Uthman bin Affan. Kuma da suka zo akwai wasu sahabbai da suke gaba-gaba, kamar su Talha, kamar su Zubair, suna nan gaba-gaba, kuma suna ta'ayidin a kashewa, a kashe Uthman.
Uthman.
Su ne gaba-gaba aka hana Uthman ruwa, yana nan cikin gida. Uthman bin Affan. A taƙaice an kashe Uthman.
Gata malam, to sun gano iya da hannu cikin waɗansu matsalolin ne kenan ko yaya su?
Sun ga su a nasu tunani na da matsaloli.
Na'am.
A nasu tunani na da matsaloli. Na'am, wasu maluman tarihi sun ce kamar bai da labarin wannan wasikan nan. An yi istifada ne da me da hatiminsa an kai wannan.
Na'am.
Wasu maluman tarihi suka ce a dai haka nan ne, in dai har bai da labari, wannan mutumin da ake tuhumansa cewa shi ya doki wannan hatimin ya rubuta wannan wasika da sunan Uthman bin Affan nan, wa ya aje shi?
Na'am.
Wannan mutum ana cewa shine Marwan bin al-Hakam. Da Marwanan da ubansa Hakam, annabi ya kore su cikin ina? Shi Madina.
Daga cikin Madina. Amma gashi sai aka dawo
Suka koma suka je ina? Ta'if.
sai gashi a zamanin mulkin an dawo da su.
Uthman sai ya komo da su saboda suna da danji guda.
Su ma Umayyawa ne.
Ahsantu. Kisa wannan da kanshi menene ne? Kuskure ne daga shi. Da ya komo da sun ma bai aji bai saya nan ba, sai ya ba su aiki. Hususan shi Marwan bin al-Hakam ya ba shi ne sakatarin shi. Sakatarin shi ne shi ke rubuta mawa Uthman bin Affan duk abin da yake so ya rubuta. Sannan kuma bugu da kari, Uthman ya ɗauki ashi mai suna Aisha ya ɗaura mawa ma Marwan bin al-Hakam aure. Kisa matan shi ‘yar Uthman ne bin Affan.
Na'am.
Kun gani? To shi yasa khulasatan laifin duka an dibiya masa ne. Bayan an kashe shi ma za a bisa shi ma. Suka ce san ba za su yarda bisa shi cikin me baƙi ba. Baƙi makabarta ne na musulmai.
Wato biso kenan.
Eh, da za a bisa Usman, da za a bisa, da za a binde shi.
Ba a binne shi a makabartar Baƙi ba.
Ahsantu. Sun kiya.
Sai dai aka kai shi wani wajen daban.
An kai shi wani wuri daban. Wasu ma suka ce wani lokacin da wannan wuri bola ne. Allah ya kiyaye.
Lalle an samu rigingimu sosai gafarta malam.
Fil waqi, fil waqi.
Tunda wanda ake ganin sa a matsayin halifa a ce har sai da haka ta auku, kaga ai lalle an samu
Waqi'a. Sosai.
Amma kuma min nahiya yana nuna mana lalle musulmi baya neman zalunci. Ba lokaci mu iya muzakarta menene ababen da Usman ya aikata. Usman ya yi shekara 12. Shekara 12 nan, shekara na shida na farko an yaba shi sosai, an yabe shi sosai. Amma shekara na shida da zai kara ya zama shekara 12 nan, filwaka ba sauƙi ba ne. Mai yi abku insha Allah fi mahallihi.
Na'am.
Amma bayan an kashe shi, sai musulmai ba jagora, sai an ka tattaru aka zo ina? Aka zo wajen Imamu Ali alaihi salam.
Alayhi salam.
Ana cewa albai'a, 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 mun zo mu maka bai'a. Imam ya ce a bana so. An ka masa, Imam ya ce a baya so. A taƙaice ya zo ya kai Imam ya aje musu sharutta, ya ce musu ba laifi zan yadda, amma da sharutta kamar haka. In kun yadda da sharutta na shikenan. Ban yadda bai'a na a yi shi cikin gida ba, ban yadda haka ba. Cikin masallaci za a yi shi kuma kan idon mutane, kowa yana nan, kuma ranar juma'a, ya ranar tattaruwar mutane kenan, kuma ranar juma'a.
Har mutanen ƙauye-ƙauye duk sun zo.
Dukka su zo, kowa ya gani. Kuma wanda ya kiya sunna na da da kuma bayan shi shine in mutum ya kiya bai'a sha kashe shi. Ba ka ba, me yasa ka kashe Imam Hussein? Imam ya kiya bai'a. Misli la yubaya Misla Yazidin.
Mislak.
Me yasa ka kashe shi? Saboda kawai ya ce me, ba zan yi ma Yazidu Mubaya'a ba.
Mubaya'a ba.
Sai an ka kashe shi. Amma Imamu Ali alaihi salam, mutane da yawa ba su yi masa mubaya'a ba. Imam ma ya rasu ya basu. Imam Ali ya yi shahada ya basu. Ina so in ce kamar me, Imam bai tanka su ba, suka ci gaba da rayuwarsu, Imam bai ce musu komai ba.
Su ji abinsu.
Su ji abinsu. Kuma Imam ya ba su muhula, ku yi tunani tun daga yanzu nan har zuwa ranar juma'a da za min baya.
Ya ba su dama.
Ya ba su dama. Sannan kuma waɗanda ko ba zon ba, an ba su dama har ran da suka ga dama su yi me, su yi mubaya. Shi sa wasu daga baya suka yi mubaya, kamar su Usama bin Zaid. Usama bin Zaid bai yi mai Imam Ali mubaya ba, amma bayan shi ya zo ya yi me, ya zo ya yi mubaya.
Na'am.
Amma kamar su Abdullah bin Umar, kamar su Marwan bin al-Hakam, kamar su Sa'ad bin Abi Waqqas da sauransu, ba su yi mawa ba, ba su yi ma Imam Ali mubaya'a ba. Kuma Imam bai ce a kashe su ba, bai ce a kore su ba, bai ce a buga su ba, bai ce a musu komai ba. Sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su Talha ne gaba gaba an kai ma Imamu Ali mubaya'a. Da aka yi ma Imamu Ali mubaya'a, Imam ya so mazaban wa'anda za a ba su matsayi, za a ba su aiki.
Na'am. Haka. Na'am.
Ya aka yi Imam garuruwan da su suke tunanin an ba su, Imam ya roki ya ba wasu. Taimakon da suka zo suna nema wajen Imam Ali na kuɗi, Imam ya ce kuɗi ba nawa ba ne, kuɗin na Allah ne. Wa'anda da suke karɓan shari'a ya fi kowa, Imam ya ce a mu dukan mu shari'a guda za mu karɓi.
Tasawi.
Da ni da kun duka abu guda ne, me muke? Ya kai Imamu Ali alaihi salam yana use candle biyu.
Yana amfani da
Candle guda biyu. Kun ce fitila.
Fitila.
Fitila guda biyu. Wadda yana kunnawa ne daga kuɗin baitulmal aka sai ya kunna ya aikin musulmai da shi. In yana gama aikin musulmai nan shi ya kashe, sai ya kunna sabo. Ce wannan nashi ne, tunda zai aikin kanshi ne sai ya kunna nashi. Kamar a ce yau ne ahsantum, kamar dai a ce yau ne mutum mai mita biyu, yana da mita, misali kuna Najeriya kuma kuna use mita, yana use mita biyu, sai ya yan sai wanne da kuɗin me, kuɗin office, wannan kuma shi ya sayi makanshi.
Kawai ganin haske.
In zai yi aiki na office shi ya kunna na office, in ya gama shi ya kashe ya kunna nashi.
Sai ya zamanto tarif ɗin ya bambanta.
Ahsantum. Ya zama kuma kamar me, bai ci hakkin musulmai ba, tunda wan hakkin musulmai duka na kai shi. Kamar dai yanda yau Ake ba mutane motoci, loruka waɗanda ke aikin gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
An ba dokta, an ba kaza, an ba minista wani, an ba MP wani.
Haka.
Kamata ne ka yi aikin kasa da shi.
Mm.
Haka Imamu Ali ya karantar da mu.
Allahu akbar.
Kamata ne ka yi aikin kasa da shi. Kaka doki wannan nan ka je kana mai kana wasu ayyukan da ba aikin kasa ba.
Mm. Mm.
Haka Imamu Ali yake koyar da mu aikin al'umma.
Aikin al'umma.
Shi yasa da suka fahimci kamar fa mun yi kuskure da muka zabi Ali nan, domin ba kuɗi za mu samu ba, ba makami ba, mu yi kuskure.
Ba muƙami ba.
Talha da Zubair shi suka zo wajen Imam Ali suka ce suna so su je su yi me umra. Mama ce shi suka doki hanyar Makka. Ya dace da wannan lokacin kuma Aisha ita ma tana ina? Tana Makka.
Na'am.
Wadda kuma da farko ya fito clear alanan filin wuri yana ba da umarnin kashe Usman ita ce Aisha. Kuma ko haka aka yi, tana faɗi shi ko da wani lokaci.
Mm.
Menene sanadiyan wannan? Wannan fi mahallihi. Amma a taƙaice
Mm.
tana faɗi wannan, tana nan cikin Makka ta samu labarin an kashe Usman. Sai ta ɗauki hanyar komowa, hanya ta samu labarin musulmai sun yi ma Imamu Ali mubaya'a, sai ta juya ta koma Makka. Talha da Zubair sun zo Makka suka tarar da ita, suka tattauna da ita, su ne waɗanda suka bata mata tunani, suka sanya ta ta tsaya gaban Imamu Ali ta yi me? Ta yaki Imamu Ali.
Ta yaƙe shi.
Daidai wannan lokacin kuma akwai wasu mutane biyu, akwai wasu da suke nan wulat ne, su ne menene hakimai da an ka sanya su garuruwa na musulunci, kamar Damashq, kamar Yemen, kamar Basra da sauransu.
Mm. Mm.
Da Imam ya rubuta ma kowannensu wasika yana ce musu na saukar da ku kan wannan karaga, ku komo ina, ku komo Madinatul Munawwara.
Madina.
Shi sa ɗaya daga cikinsu Mu'awiya shi ya kiya, ɗaya daga cikinsu Ya'la ibn Muniya ko Ya'la ibn Umayya shi ma sai ya kiya, Abdullahi ibn Amir shi ma sai ya kiya. Mai ya afku insha Allah lokaci yayi, Allah zuwa gaba za mu magana.
Insha Allah. To gata wala insha Allah bayan mun dawo daga hutu sai mu ji abin da ya auku.
Hayyakum
Allah ya saka alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da cigaba wannan shirin mai albarka, sai ku kasance tare da mu. To masha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin namu mai albarka, barkamu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je ba tare da mun ja lokaci ba. Za mu sake haɗa ku da gafarta malam domin mu ji cigaban wannan bahasi mai albarka insha Allah. Allah ta albarkar dawowa.
hayyakum Allah.
To masha Allah. Na taɓa muna cikin magana sai kuma lokaci ya mana halin nasa. To me ya auku bayan nan insha Allah?
To lokacin da Aisha ta koma, Talha da Zubair su ma suka nemi izini wajen Imamu Ali, suka ce za su je Makka su yi umra, su ma sun kai Makka. Ya'la ibn Muniya ko Ya'la ibn Umayya shi wali ne na Kufa, mutum ne kuma wadda ya tuba gabanin Fathu Makka, sannan kuma ko in ce wannan zamani fatra na zamanin Fathu Makkan nan ya tuba, sannan kuma ya yi rayuwa da khulafa ukun duka, Abubakar, Umar, Uthman, wadda ya yi kuɗi sosai.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda tun wannan zamanin nan ya kasance wali na ina, na Yemen da sauran wasu garuruwa da suka kusa da ina, da Yemen.
Mm. Na'am.
Kisa yana da kuɗi sosai. Sannan kuma ya zama mushawir, ɗan shawara ko abokin shawara nawa?
Na'am.
Na Uthman bin Affan.
Na'am.
Ya kasance kuma yana da matsayi sosai hususan wajen Uthman bin Affan.
Na'am.
Shi sa a taƙaice wannan mutumin Imamu Ali alaihi salam ya saukar da shi kan wannan karaga. Da Imam ya saukar da shi kan wannan karaga na ina, na Yemen, sai ya kiya. Amma bai da ƙarfin ya waja Imam ya yaki Imam, yana tsoro bai iyawa. Sai ya tattara kudajen da ke ciki Baitul Mal, sai ya yi mai, yani kudaje na musulmai, hakkin musulmai, Baitul Mal na musulmai, bankin musulman nan, kudajen da ke ciki duka sai ya yi mai, sai ya ƙwace.
Kuɗaɗe. Mm. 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 Subhanallah.
Ya ɗauki hanyar ina, ya ɗauki hanyar Makka. Ya samu labarin su Talha da Zubair na wajen nan suna shirin su yaki wa Imamu Ali alaihi salam. Kisa ya kai wajen, da ya kai sai ya ko yadda da ababen da suke ciki, ya kuma yadda ya sponsor su, ya ba su taimako da ɗauki da wainiyan yaƙin.
Ya ɗauki ɗawainiyarsu.
Ana nan Abdullahi bin Amir kuma wali na Basra, wadda shi maman shi ta shayar da wa da Usman. Maman shi ta shayar da wa Usman bin Affan.
Na'am.
Kenan shi da Usman bin Affan sun sha nono guda.
Guda.
Shi ma Usman ya ba shi matsayi ya zama hakimi na ina? Na Basra. Wannan lokacin da Imamu ya hau kan karaga, Imamu Ali alaihi salam, sai Imam ya yi me? Ya yi azal ɗin shi, ya sauke shi. Da Imam ya sauke shi kan wannan karaga, sai shi ma bai da ƙarfin ya waje Imam ya yaki Imam, sai ya kiya. Dukkansu kuma suna taklidin Mu'awiya ne fa, amma ba su da ƙarfi su saya mai sai gaban Imamu Ali alaihi salam su yake shi. Shi ma ya doki ya mai ya kwashe kudajen da ke cikin baitul mal wajen shi ya mai sai ya wuce ina? Ya wuce Makkatul Mukarrama. Ya tarar da lokacin nan su Talha da su Zubair da Aisha da sauransu sun yi shirin da su je Sham, da yaƙin Basra Sham za yi shi, yaƙin Jamal da Sham za yi. Amma da shi ya kai sai ya ce musu na cikin Basra akwai kuɗi, akwai kuɗi cikin Basra.
In ji
In ji shi Abdullahi ibn Amir. Cikin Basra akwai kuɗi, akwai kuɗi sosai, shi sa ku bari mu je ina, mu je wajen nan. Lokacin shi suka yi da maganan shi, shi suka doki hanya suka je ina, suka je Basra. Kafin su kai Basran, Imamu Ali ya ayyana Usman bin Hunayf ya zama shine halifa na ina, na Basra. Da suka je, Usman bin Hunayf ya yi magana da su, ya nuna musu cewa a'a, ba zai yadda ba. A taƙaice an kai yaki tsakanin su. Daga ƙarshe an kai sulhu da sharatin cewa kowa ya saura inda yake har Imamu Ali alaihi salam ya yi na ya zo Basra. In Imam ya zo Basra sannan Imam kuma ya bar Madina ya zo Basra. Kafin Imam ya zo Basra nan, su Zubair sun koma baya suka yaƙi Usman bin Hunayf. Da suka yaƙi Usman bin Hunayf suka kashe sojojin shi, shi da kanshi suka masa duka. Sai ya samu hanya ya iya yi mai ya gudu, sai ya je ina bayan su bashi kenan, sai ya wuce wajen ainihin Imamu Ali alaihi salam, ya ba Imamu Ali labarin ababen da suka afku.
Na'am.
Imamu Ali alaihi salam ya yi ƙoƙarin ya hana yaƙin nan, ya yi ƙoƙarin ya hana me?
Yaƙin.
Ya hana yaki. Amma ya aka yi?
Ta yaya?
Ahsantum. Imamu Ali alaihi salam da farko bai so yaƙi ba.
Na'am.
Sam Imam Ali bai so yaƙi ba. Mai ƙarfi ne amma bai ya so yaƙi. Da yana son yaƙi da ya yaƙi tun ba yau ba. Amma bai so yaƙi ba.
Gata mana yanzu duk wannan fa muna faɗi ne domin mu nuna cewa musulunci ba ta'addanci ba ne, kuma wanda yake mathala manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ahsantum, shi ne babban kamar da aka kwaikwayi manzon Allah, to a kwaikwayi wanda ya zama magajin manzon Allah.
Sam ma. Shi ne wadda ya kamata a bi. Sannan a kwaikwayi. Manzon Allah.
Ya yayi.
Amma kuma bisa la'akari kan ya siffan wannan mutum yake.
Ahsantum, ahsantum.
Saboda kada a zo a doki wasu jagorori a ga wasu ababen da suka aikata a tama haka musulunci yake.
Sai a ce shi kenan. A'a.
A'a.
Mansubi daga Allah.
Ahsantum, wadda Allah da kanshi ya aje shi. Shi sa ya wannan mutum yayi rayuwa. Mun ce irin yadda annabi yayi rayuwa, to ka kalli irin yadda Imamu Ali alaihi salam yayi rayuwa.
Ahsantum. Ahsantum.
Farkon yaki kenan zamaninsa, wadda wa'anda sun ka masa mubaya'a su kuma ne suka koma ba suka ce ba su yarda da shi ba.
Haka.
Wasu mutane 'yan kaɗan. Menene sanadiyyar hadafinsu? Saboda kawai sun ga kaman Imamu Ali bai ba su wani mas'uliyya matsayi ba cikin abun gan shi.
Matsayi ba.
To a taƙaice Imamu Ali alaihi salam da ya shigo cikin Basra ya yi kwana 3 yana tunanin al'amari. Ya ran shi a bace, yana ganin kai wani irin rayuwa ke ga a ce za ku zo ku yaƙe ni, ni matsayina halifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Imamu Ali yana ta tunani. Daga ƙarshe sai ya rubuta wasiƙa ya aika wa Talha da Zubair. Ya rubuta wasiƙa ya aika ma Aisha. Ya rubuta wasiƙa yana aika ma Musa gaggan da suke cikinsu don ya nuna musu hey, abun da kuke yin gafa ba ƙaramin kuskure ba ne. Farko Talha da annabi da Imam ya rubuta wasiƙa ya ba Talha da Zubair, yana mai ce musu kamar ku kun fito kuka ce ni ba ku da halifanci na ba, a halin majority suka zaɓe ni.
In ma zaɓen ne na zahiri ko kuke la'akari da shi.
Zaben ne ku kuka yarda da shi, majority suka zaɓe ni.
Tunda Imam shi ya san Ba wannan ne yari ba.
Samma.
Ya amma kamar dai yana
Alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum.
Ahsantum.
Shi yasa abun da kuke faɗin ai ba mashru'iyyan da ya kai nawan majority, kowa ya yarda, kuma cikin masallaci idon kowa, ku da kanku ma kuna cikin wayanda suka min mu baya. Me yasa kuma ya kawo me matsala? Mutane ba wanda aka masa aka sai da wuka kan shi sai ya yi mubaya'a. Bal wayanda suka wuce wasu an sai da wuka ke kansu ne.
Tunda ku ba ku yarda da zaɓin Allah ba, demokuraɗiyya ku yarda da ita, to ku a demokuraɗiyyan can kun ga Majority ne suka zaɓe ni.
Gashi nan. Kan idon ku ne. Shi yasa me yasa haka? Sannan yana mai falkar da su cewa kamar wannan fa ba ƙaramin kuskure ba ne da cewanku kamar ni ina da hannu cikin kashe Usman, kai Talha, kai Zubair, kafi kowa sanin ba ni da hannu ciki. Sannan kuma wane ne yake da hakkin ya tashi ya yi yaki don jinin Usman? Shin ku ne?
Ahsantum.
Ku kuka cancanci da wannan?
To.
Ai ku da kanku kun san wannan ba ku da haƙƙi kan wannan.
Ahsantum.
Sannan kuma yana mai falkar da su kan cewa kun je kun luri matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun yaudare ta don ta fito ta yaƙe ni.
Kun yaudare ta.
Ka kumanci kamar wannan laifi kanku yake.
Duk matsayin da ta ɗauka, to ku ne kuka sabbaba.
Kuka sassaba ba. Sannan kuma ka kumance hukuncin da Allah ya aje kanta shine wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Jahiliyatul ula. Wa atina zakata. Sallallahu alaihi.
Shi sa ku kuka fito da ita kenan, wa karna din ba ta yi aiki ba. Suwa suka yi sama silan bai yi aikin ba?
Wato ki zauna Ku zauna a gidajen ku.
Ku ne. Eh.
Ku mata.
Ku kuka fito da ita, ba ku ba ta zauna me ba, ta zauna gidanta ba. Shi sa wannan laifin duka kanku yake. Daga ƙarshe Imam ya rubuta ma ita da kanta Aishan wasika yana mai falkar da ita, amma duk da wannan bai yi mai ba, bai amfano ba, bai aiki ba.
Bai aiki ba.
Daga ƙarshe Imamu Ali alaihi salam ya aiki Sa'atu bin Suhan, sahabi ne na Annabi Muhammad, sannan sahabi ne na Imamu Ali. Imam ya aike shi ya je ya yi magana da su Talha, Zubair da sauransu, da ya kai ba su yi aiki ba. Daga ƙarshe Imamu Ali ya aiki Abdullahi bin Abbas.
Na'am.
Shi ma ya je. Daga ƙarshe shi ma ya je ya yi magana, maganan shi mai ba bai amfani ba.
Bai tasiri.
Sannan an kai menene? An kai yaƙin Jamal. Da an ka gamu filin daga, da an ka gamu filin daga cikin Jumada Awwal, wasu ka ce Jumada Sani, kwana 10 ciki, da safe zuwa azafar, Imam yana musu maganganu ne, yana musu wazi ne. Mu da ku ba fada tsakaninmu. Yaƙin azafar ne zuwa fadiwan rana, yaƙin ya ƙare. Rana guda ne, kun ce rabin rana ne.
Tun safe zuwa azahar yana ta musu wa'azi ne kar a yi kar a yaƙin nan.
Ahsantum. Kada a yi fada. Kada a yi yaki.
Da tura ta kai bango, ya zama ba yadda za a yi sai an yi.
An yaki.
Ya zama to bayan azahar zuwa faɗuwar rana.
Ahsantum. Yaƙin kuma ta ƙare ne bayan Talha, Zubair sun mutu, wadda kuma sun ma ba rundunan Imamu Ali ya kashe su ba, wadda ba filin shi ke gaba. Amma a taƙaice sai an kame, an ka kama Aisha, sai an ka girmama ta da dukkanin girmamawa matsayinta matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka rake ta, an ka koma da ita ina, da ita zuwa Madinatul Munawwara.
Wato aka mai da ita gida.
Aka mai da ita gida, inda wannan yaki yayi menene, ya kare kenan.
Na'am.
Kisa ina ganin kamar me, lalle akwai abun kwaikwayowa cikin wannan al'amarin ma. Sannan akwai wadda za a gane wa ya kamata, akwai wadda ke hankali zai gwada maka lalle shi ya kamata a kwaikwayi. Lalle kuma in za a jeji musulunci, wannan mutum ya kamata a kalli a jeji musulunci, ba saura ba.
Ahsantum.
Yasa duk wani kurakurai da za ku gani, bai yiwuwa ku doke shi ku jeji musulunci. In Annabi ya yi, sai ku doke shi ku jeji musulunci. Bayan Annabi Muhammad wadda Allah ya aje abi, ko masu bin sahabbai uku da suka wuce ba su ce Allah ne ya soko da aya aje su ba, ba su ce Annabi ya aje su ba.
Sallallahu Haka. Na'am.
Yasa in za ku jeji musulunci, ku jeji musuluncin nan da me, Da wadda Allah da kanshi ya aje shi, da wadda Annabi Muhammad ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Sallallahu. Mm. Maula.
Shi yasa shi abun da ya aikata ke ga abun da ya aikatan tsakani da Allah yana nuna lalle ta'addanci ne, lalle ba wani abu da ke nuna menene ta'addanci ciki.
Mm. Babu. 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 Ha, to ga wata mana mutumin da yana cewa kar a yi yaƙin, baya so a yi yaƙin, baya goyon bayan a yi yaƙin.
Ahsantum,
Aka zo har zo ya dinga aika wasiƙu, ya dinga tunatarwa, ya aika waɗansu duka.
ahsantum, ahsantum,
Aka zo filin daga duka, ya ta wa'azi tun safe har zuwa azahar cewa kar a yi wannan abu, kar a yi, ba girman ku ba ne, duk dai ba a ji ba.
ahsantum, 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 ahsantum.
To haka ai alamar cewa ahsantum.
Sunnan annabi kenan, sunnan annabi kenan, abun da ya kamata a kwaikwayi kenan.
Mm.
Shi sa an har wannan mukaddima na farko dama ya zaune cikin hankali shine ba kowa ne ya yarda da kiran annabin ba matsayin kawai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Na wani na faɗi kan halshi, wani na faɗi cikin zuciya.
Sallallahu alaihi. Mm.
Shi sa ana jeji musulunci nan ne da ainihin abun da musulunci ya faɗi, ba abun da musulmai wasunsu ke aikatawa ba.
Mm. Mm. Suka fa. Mm.
Abun da musulmai ke aikatawa shi wani abu daban ne, amma abun da musulunci ya faɗi shi ya kamata a yi me?
Mm.
A yi aiki da shi, amma kuma da tafsiri daƙiƙ, tafsiri mai kyau, tafsirin da masu ilmi na musuluncin suka aje.
Mm. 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 Ahsantum.
Saboda mun samu mustashrikun suna me?
Mm. Haka suna zuwa su karanci addinin ƙila ma fiye da wani musulmin.
Suna fassara. Ahsantum, a gashi na yan istishrakan ga suna me?
Aha.
Suna fassara shi yadda su suka ga dama.
Mm.
Su suka Allah ya yi fushi da annabi, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza, kaza ya yi kaza, wadda baya tafiya da me?
Wal'iyadu billah. Wal'iyadu billah. Wal'iyadu billah.
Da ainihin annabci.
Mm. Ba zai yiwu ba.
Sam. Kai mutum babban garin kuma ko babban unguwanku ko babban gidanku abun kunya ne a ce ya aikata wannan abu.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ina ga jagora irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda Allah da kansa yana alfahari da rayuwansa, yana alfahari yana ce ahsantum wa innaka la'ala khulqin azim.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Allahu akbar. Da akhlaq ɗinsa. Mm. Naka la'ala khuluqin azim. Allahu akbar.
Kaga bai ce menene anta ala khulqin azim ba, bai ce innaka ala khulqin azim ba, bal innaka la'ala khulqin azimin, wadda ba ƙaramin ta'kidat ke ciki ba.
Mm. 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 Allahu akbar.
Malumma suna cewa wannan aya ajib ajib, amma mu bashi fi mahalli saboda lokacin na ganin kamar yana abun nan.
Mm. Insha Allah. Mm. Lalle lokacin ya karatu sosai sosai.
Ahsantum.
To gafarta malam, muna matuƙar godiya sosai.
Hayyakum,
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
hayyakum.
Lalle waɗannan shawahid ne sosai da suke nuna cewa addinin musulunci ba ta'addanci ba ne, kuma musulmai waɗanda suka yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam, suka yi koyi da ainihin sunnar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to ba 'yan ta'adda ba ne kuma ba su taɓa zama 'yan ta'adda ba.
Ahsantum. Sam sam ma.
Yawwa, saboda haka shi yasa muka ga manzon Allah ya yaƙi waɗanda ya yaƙa tare da cewa baya so, a matsayin difa'i ya yi, sai zamanto wanda ya zamanto khalifan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam mansub daga Allah ta'ala, sai zama shi ma wannan salon ya bi, wannan hanyar ya bi, shi ma bai nuna yana son yaƙi ba sam sam, sai da tura ta kai bango.
Na'am. Yaki. Ahsan. Wannan namatan no ya bi hanyar no shi ba. Ahsantum, ahsantum. Sam sam ma. Ba ma ba bai nuna ba ne, wa inna ma baya so ne, baya so san ma, shi baya tunanin yaƙin.
Ahsantum, baya so ne. Ahsantum. Mm.
Shi in kana so ka gane kamar lalle Imamu Ali alaihi salam bai son yaƙin, kai dai ka duba mashru'un da Imam Ali ya kawo.
Haka. Allahu akbar.
Amma kai to ba a ba shi dama ba, ba ba shi dama.
Mm.
Wannan duka kuma yana da alaka da ainihin Yahudanci,
Mm.
yana da alakan Yahudanci.
Na'am.
Yahudawa nawa suka shigo cikin musulunci suka ce sun tuba, amma ba sun tuba ba ne, kawai don su bata musulunci.
Mm. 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 Ba tuban gaske ba ne.
Wannan akwai lokaci insha Allah za a faɗaɗa bincike, wannan duka zai yi wa a zakarta.
Mm. To da kyau, da kyau.
Ba sauƙi ba ne, ba sauƙi ba ne.
To Allah ta'ala ya saka alkhairi, gafarta malam.
Hayyakum, hayyakum.
Masha Allah. Ina jin dai kamar za mu dasa aya a wannan wajen. Insha. To in kuma akwai ɗan wani ƙarin bayani da za a ɗan yi, ƙila muna da 'yan mintoci kaɗan wanda
Minti kamar
kamar dai minti, kamar minti 4, 5.
a ja.
Mm.
Don da na so mu yi magana kan ya sunan shi wannan, me yasa Yahudawa ba su tuba ba, duk da annabi ya zauna da su, duk da irin wannan rayuwa mai kyau da annabi yake da shin nan, har Allah na ce masa wa innaka la'ala khulqin azim.
Na'am. Haka. Na'am.
Allah da kansa ya ga wannan rayuwa har ya yabi. Shin mutum da ya kusa da annabi ba zai ga wannan rayuwa ba har ya yabi? Ai bayan ya ga wannan rayuwa dole zai yi me?
Haka. Zai tasirantu.
Zai tasirantu, zai yi kwaikwayo da wannan. To me yasa su ba su tasirantu da shi ba?
Haka.
Kan ayan da muka zakarta, wa innaka la'ala khulqin azim.
Na'am. Na'am.
Kan mu kalli maganan, mu kalli maganan ma kamar mutum ke faɗi.
Wato ko da ba a ce ba Allah ne ke faɗin haka ba.
Kan mu ce Allah ya faɗi, mu ce mutum ya faɗi.
Allahu. Duk wannan ta'akid ɗin.
Amma bisa la'akari ahsantum kan wannan ta'aqida da ke ciki. Wa innaka. Malumma suna ce hatta wawun nan wawul kasm ne.
La. Allahu akbar. Na'am.
Innaka, innaka, inna ɗin ta'akidi ne.
Allahu akbar. Shi kansa.
Ka wannan kafin nan shi ma suna cewa menene ne?
Allahu akbar.
Ta'akidi ne.
Na'am.
Domin da an yi a ce an yi a kira sunan Annabi Muhammad, shi sa share suna a santum a yus wannan bamirin nan, shi da kanshi yana nuna menene?
Kawai. Ko anta.
Yana nuna ta'akidi ne da kuma girmamawa.
Na'am.
Wa innaka, ai kamar cikin Hausa ne a ce suwa ne, ba a kira sunan shi ba, ba ce babanka ne ko ummanka ba, a suwa ne suka yi kaza.
Kuma ba ce innahu ba.
Ahsantum. Shi yasa wa innaka la'ala, wannan lamun nan kuma ta'kidi ne. Khulqin azimin, wannan azimun nan da kanshi shi ma girmamawa ne da karfafawa. Suna ce ma wannan duka ana ce mai khabarul inkari cikin maluman balaga. Yana zuwa ne lokacin da
A ce wasu.
an kiya, kamar an yi musun wannan magana ko ana shakkan wannan magana,
Eh. Sai Allah ya zo ya ce,
ya a kawo wannan na ce mutum ya kawo wannan ta'aqidat. Mun ce mu yi shi kan mutum ma yake faɗewa.
eh, ko mutum ne,
Ahsantum. Kamar ka ce ai ba ahsantum, ai lalle
wannan littafin ba naka ba ne. Yaushe ya zama naka? Eh, sai ce lalle nawa ne. Har ko kai ga wallahi nawa.
ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Eh.
Kaga wannan rantse-rantse da ta'qidatan, lalle wallahi tabbas nawa ne.
Eh. Tabbas hakikatan. Kaga in ba an yi inkari ba, me ya kawo wannan maganar?
Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
In dai kawai magana ce ibtida'i kawai sai a ce kawai misali littafi na ne. Shikenan. Amma in ka ji ana batun cewa lalle tabbas hakikatan ba shakka nawa ne wannan, na tabbatar.
ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ka san cewa misali akwai wani abu a ƙasa.
Akwai ahsantum. Sannan kuma kamar da kufar bai zama ibtida'in ba, sannan kuma ba talabi ba ne.
Ahsant.
Tana ce wa innaka ala khulqin azim, ba talabi ba ne, wa inna ma menene ne?
Aha. Aha.
Inkari ne.
Na'am.
Suwa suka yi wannan inkari nan?
Inkarin.
Me yasa suka yi wannan inkari nan?
Inkarin. Ahsantum. Ahsantum.
Tabbas zai yi wa Yahudawan nan ne suka yi wannan inkari, zai yi wa su suka kiya bin annabi.
Haka.
Amma khulasatan, me yasa suka kiya? Suka shin gaddaman da suka yi nan da gaske ne? Kamar na ce ai wannan biro ne, sai wani ya ce a ba biro ba ne. Kaga imma ya zama ya yi gaskiya ko ya zama me ya yi karya.
Eh, bai haka.
Amma muka kalli waƙa menene ne shi sa waye karya,
Bayro ne. Wanda ya ce ba shi ba ne.
amma me yasa ya kai yake karyatar da abun da shi lalle hakika ne? Me shi yasa ya kai? Me yin dalilin shi? Khulasatan a mulmule, dalilin shi shine Yahudawa da suke cikin Madina sun kasance wada iktisadin su yana da kyau, iktisadin su masu suna da iko, masu kuɗi ne.
Haka. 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 Wato tattalin arzikinsu su masu kuɗi ne.
Me ya ba su kuɗin? Fataucin garin da dama hannunsu yake. Shi sa zalunci, riba, menene, tuca da menene duka suna yi. Irin dai a nan a zo a taba ta ahsantum, ahsantum.
Ta ko'ina dai kawai a samu kuɗi.
Shi sa lokacin da wani ya zo ya zama kamar ya hana wannan.
A'a, ya tsaya a gaban abin. Ya zo ya ce riba ba kyau.
Ahsantum. Tabbas ko da ma mai shi, ko da ahsantum, ko da mai shi gold ne, zinariya ne, za su kalle shi su ce yayi wari.
Sai da giya. Haka. Duk kyawun abin da ya zo da shi za a ce a kai, za ka zo ka hana mu business ɗinmu.
Ahsantum.
Za ka zo ka hana mu wannan samun kuɗin mu, za ka hana mu wannan.
Ahsantum, ahsantum.
Saboda to gata malam, abin da ke tashi a wajen a lokacin ai shaye-shayen giyoyin ne.
Sosai.
To sai a ce misali sana'ar da tafi kowace tashe shine giya.
Shine giya. Ahsantum, ahsantum.
Sai misali sai annabi ya zo ya ce to
Daga yau giya haramu ne, an bar sayarwa.
an bar sayarwa.
Mai Madina ya ce an bar sayarwa, hatman za su yi fushi,
To haga masu gidajen giya, masu sarrafa ta, masu za su ga cewa su an tsaya musu a gaban kasuwancinsu, saboda haka ba a kyauta musu ba.
dole za su yi fushi. Ahsan, ahsan, sosai sosai.
Za su yi faɗa da abin. Lazumin sa kenan.
Sannan in za mu hada shi da Abdul Waqi, yani abun da muke ciki yau Gaza, me yasa ake ce musu terrorist, 'yan ta'adda?
Mm. Mm.
Saboda sun saya kan wani, sun saya suka hana wani mashru na me?
Yawwa, sun hasantum.
Kada a iya a kwashe Falastin,
Su sun tsaya cewa su ba a isa a mamaye su ba.
a mamaye su ba, ba mu yadda a kwashe ƙasar mu. Da a ce kowa zai yi shirin cikin ƙasar nan shikenan.
Mm, shikenan.
Amma saboda sun saya suka kiya, ko da ma dan Gaza zai fito da niyan ya kiyaye Baitul Maqdis da su suke takama da shin ma, sun ce masa me?
Mm. Mm. Haka.
Dan ta'adda.
Ɗan ta'adda. Mm.
Tun da annabi ya saya kan mashru'un su, su ma ko da wani irin abu annabi zai aikata za su yi me?
Mm. Mm. Za su ce ba shi da kyau, ba su karɓa ba, za su yi inkari.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kisa wani lokaci ba inkarin sunan zaka kalli ba, min hadafin da yasa suka yi me?
Mm. Mm. Inkari.
Suka yi wannan inkarin nan.
Saboda ai ruwa baya tsami banza.
Samsam ma, samsam ma.
Mm.
Ta shi sa taƙaice wa'yan mutane ina ganin wannan babban amili ne da insha Allah zuwa gaba, zama na gaba za mu yi magana kai, wadda shi ne sanadiyya babba da ya sa suka yi me?
Mm. Mm. Haka. To da kyau. Mm.
Suka kiyaye sam
Mm.
bin annabi.
Sallallahu alaihi wa Mm.
Wannan babban amili ne, amma ba shi kawai ba ne.
Haka.
Ba shi kawai ba ne.
Ba shi.
Dama su Yahudiyanci ba addini ne na kiran wani ya zo ya bi ba.
Mm. Yawwa. Su a biyu su.
Na su kabila ne, su kabila ne na jini ne.
Mm. Duk kowa ya zo ya hidimta musu.
Eh sosai. Duk wanda ya zo shi bawa ne ya zo ya hidima.
Su a ganin su haka. Sai suka ga cewa ga wani ya zo ya ce ba bambanci tsakanin wane da wane, ba kawai kowa ya zo ya bi Allah.
A san wani da wani. Ahsantum, ahsantum.
A dole su ga cewa to me zai hana su tsaya a gabansa su taka masa burki.
Sosai sosai. Kuma wannan abun da annabi kawai suka yi, insha Allah zuwa zama na gaba za mu yi magana kai, ko da Allah annabawan da su suke ganin su wai su sun fito cikin jinin su ne, su cikin wannan annabawan nan suke, me suka yi da wannan annabawa?
Mm. Na'am. Ahsantum. Haka.
Me Alkur'ani yake faɗi mana dangane da shi?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani irin rayuwa suka yi da wannan annabawa?
Mm.
Da irin ni'imomin da Allah yake musu sanadiyan wayannan annabawa, me su suke yi? Har ya kai suna gaddama da ba annabi. Ba annabi na ce ku shiga, su ce wallahi inna lan nadkhulaha ma damu fiha.
Mm. La ilaha illallah.
Eh ba za san ba za mu shiga ba. Ba kai don me mu shiga ina? Ba za mu shiga ba. Ah kai annabi ya ce ni ke ce ku ce kai kitab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun.
Suna
Ka je kai da Allah ka kuje ku yi yaki.
daga ƙarshe ma a zo suka zo suna kashe annabawan ba tare da haƙƙi ba.
Ahsantum, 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 ahsantum. Suna kashe annabawa, suna kashe kuma duk ababen da ke afkuwa su da ido suke gani. Mu jiyo ne, ba gano ba ne, ba mun gani ba ne. Mu'jiza annabi yayi mu'jiza kaza, yayi mu'jiza kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi magana da barewa, yayi dukkan gamu ba mu gani ba.
Mm. Mm.
Menene? Muna ji ne,
Wasu sun gani.
wasu sun gani ne. Yau mu mun ji kamar annabi menene ja'at li da'watihi ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala sakin bila qadamin.
Mm. Tamshi ilaihi bila saqin ala saqin bila qadami. Mm.
Mu mun gani ne, ba mu gani ba.
Mm.
Amma duba da na zakartan duba malam kuna murmushi saboda annabi yayi, ba ƙaramin jin daɗi ke ciki ba.
Mm. Waƙa'an, waƙa'an, waƙa'an.
Ka gani? To
Gashi kana ganin bishiya kawai ce mata taho.
zo bishiyan ko ta taso,
Kawai sai ta bubbugo kawai. Mm.
sannan kuma sajidatan tana mai mika wuya.
La ilaha illallah.
Ba mu ga wani duka ba, amma su lokacin da Annabi Musa yake buga wannan rafin nan kan idonsu ne.
Gaskiya. Mm. Mm.
Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Mm. Fa. Mm. Mm. Antum.
Su kan ido suna kallo ne, amma duk da wannan, ko wannan mutane ba wai
Allahu akbar. Ahsantum. Ahsantum ya fata.
Menene Hausawa ba ne, inma waɗanda ke da'awan Yahudiyancin nan sunno ne.
Da wata malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum Allah.
Masha Allah. Insha Allah idan mun zo zama na gaba sai zamanto an bunƙasa shi insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim yake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.